Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji bayanai sun ci gaba da fitowa game da mutuwar hasabibin ɗan bindigan nan Halilu Sububu. Kamar ministan ƙwadago da samar da aikin yi Nkiruka ta ba da tabbacin cewa za a fitar taswirar sabon mafi ƙarancin albashi nan ba da daɗewa ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Ƙaramar ministan ƙwadago da samar da aikin yi Nkiruka ta ba da tabbacin cewa za a fitar da taswirar sabon mafi ƙarancin albashi nan ba da daɗewa ba. Ministan ta tabbatarwa 'yan Najeriya cewa gwamnatin tarayya za ta fitar da tsarin da za ta bi wajen aiwatar da sabon albashi da zarar an kammala ta. Ta bayyana hakan ne a ranar Juma'a wurin wani taro da ma'aikatan ƙwadago ta samar da ayyukan yi ta shirya a Abuja, kamar yadda The Nation ta rawaito. Nkiruka ta yi bayani cewa kwamitin da aka kafa, wadda ya ƙunshi wakilan 'yan ƙwadago, kamfanoni masu zaman kansu da gwamnati, za su zauna kan batun. A cewar ta, kwamitin zai zauna da shugaban ma'aikatar gwamnatin tarayya domin tsara samfuri da taswirar yadda ƙarin albashin zai kasance. Ministan ta kara da cewa bai kamata a ɗora laifin jinkirin da aka samu wajen fara biyan mafi ƙarancin albashi kan gwamnatin tarayya ba, saboda ita ma NLC tana da laifi. Ta ce a hali yanzu gwamnati da kwamitin sabon albashi na ci gaba da zaman tattaunawa domin karkare komai, kuma za su gama nan ba da jimawa ba. Karamin ministan ta ce yanzu da nake magana da ku, ɓangaren gwamnati na gudanar da taro kan batun, kuma da ƙarfe 2 na rana kwamitin za ta gana da shugaban ma'aikata. Da zaran sun karkare nawa ya kamata a ringa biya kowane ma'aikaci, za mu fara biya ba tare da ɓata lokaci ba. Bayanai sun ci gaba da fitowa game da mutuwar hasabibin ɗan bindigan nan Halilu Sububu. Kafin mutuwarsa a hannun dakarun sojojin Najeriya, Halilu Sububu ya fitini al'umman Zamfara da jihohin kewayenta. A wani rahoton Daily Trust an bayyana yadda shi ɗan bindigan ya gamu da ajalinsa a yammacin Alhamis da ta wuce. An harbi Halilu Sububu da wasu mayaka ne yayin harba da dakarun Operation Hadarin Daji da ke ƙoƙarin magance rashin tsaro. Wata majiya ta je sojojin Najeriya sun hallaka ɗan ta'addan ne a wani kwantan ɓauna da aka yi masu a yankin Kwaran Kirya. 'Yan ta'addan sun yi arangama da jami'an tsaro ne a wani ƙauye da ke kan hanyar Mayanci zuwa garin Marafa a jihar Zamfara. Mun fahimci 'yan bindiga na ƙoƙarin tsallake wani kududdufi ne lokacin da dakarun suka yi musu kwantan ɓauna, suka dira musu, sai suka kashe Sububu da mayakansa. Mun ji cewa baburan 'yan bindiga uku kacal suka tsira daga harin a lokacin da aka yi musu arangamar, in ji wata majiya. Majiyar ta ce sojoji sun yi nasarar harbe babura da makaman waɗannan fitinannun miyagu yayin da jama'a ke ta murna a Zamfara. Bayan ga Buzu, wadda asalin mutumin Nijar ne da ya tare Najeriya yana hakar gol a garin Bagega, ana sa ran za a cafke Bello Turji. Tun a watanni baya aka ji jami'an sojojin ƙasa suna cikiyar Halilu Buzu. Zagazola Makama ya bayyana lamarin da nakasu ga miyagu. Ga fitaccen malamin addinin Musulunci da nashi addu'ar game da kisan Kacalla.
Halilu Sububu, Halilu Sububu, to Allah ya halakar da shi. Jiya an kace shi, kuma ya faɗi shi an mai gidan Turji. Allah, muna roƙonka, yadda an haka shi Halilu Sububu, Allah ka gwada muna baya ga Turji. Allah ka turmuje muna Turji, da babba da ƙarami, duk inda Turji yake, da gida da daji, Allah ka turmuje muna su. Kuma Allah ka gwada muna baya gare su. Allah ka zamanar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zamanar da jihohin mu lafiya. Allah ka hutar da bayinka daga wannan wahala, daga wannan musiba. Waɗanda as-sanadiyar wannan musiba, muna roƙonka Allah ka gwada muna bayan su, Allah ka gwada muna ƙarshen su. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ƙara ba jami'an tsaron mu, Allah ka ƙara ba su nasara akan waɗannan 'yan ta'adda da sun ka haddabi jama'a, suka hana mutane zama lafiya. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba su nasara a kansu. Ya Allah, ka gwada muna yadda Halilu Sububu ya kasance, mun ka ga gawa tai, mun ka ga hoton gawa tai, muka ga bidiyo na kashe shi. Allah ka gwada muna bidiyo na kashewa ainihin Turji. Allah ka halakar da Turji. Allah ka turmuje Turji. Allah, duk wanda ya daure ma Turji gindi, Allah ka halakar da shi. Allah, duk wanda a tare da Turji, Allah ka halakar da shi. Allah, bala'in ka da musibar ka suna nan. Allah, kai kace a roƙe ka, kai alƙawalin karbawa. Allah, wannan musiba mun roƙe ka, Allah ka gwada mana ita. Allah ka yi mana maganinta. Allah, mun koka maka da idanunmu, mun koka maka. Allah, mun kai kukanmu gare ka. Allah ka shahe muna hawayenmu. Allah ka ba mu zama lahiya a ƙasarmu. Waɗannan 'yan ta'adda da sun ka haddabi jama'a, muna roƙonka Allah, in ka ga dama lokaci guda kana gamawa da su.
Allah, muna roƙonka, Allah ka gama mana da su. Allah ka halaka mana su. Allah ka wace al'amarin su. Allah, duk wanda a tare da su, Allah ka halakar da shi. Allah ka halaka su baki ɗaya. Allah ka turmuje Turji. Allah ka turmuje Turji. Allah ka wa mutane maganin Turji. Ya Allah, Turji ya zama bala'i. Allah kana gani. Allah muna roƙonka, Allah ka turmuje shi. Allah ka turmuje shi. Allah ka gwada mana bayan shi. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan addu'a ita kamata kowa yi. Ku shiga cikin dare ku yi ta addu'a. Allah shi ka maganin kowace irin musiba. Insha Allah in kuka matsa da addu'a za ku ga bayan shi. Wada kun san me halaka Fir'auna? Ba addu'a ta halaka Fir'auna ba? To Turji ya kai ga Fir'auna? Wallahi yadda wadda addu'a ta halaka Fir'auna, ko Turji tana halaka shi. Wannan ba a hurce sati ba da ya hito ya bidiyo yana ainihin maganganu, amma gashi Allah ya kashe shi.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.